Bai kare kansa ba, ko gunki a ruguje shi, gunkin bai kare kansa ba, to me zai maka? Shi ne qad tabayyana rushd min al-ghay. To musulunci ya mulkin mallaka ba yi mulkin mallaka ba. Shin tabbas mafitar ko burin Amawiya shine alfat, buɗe ƙasashe? A'a, musulunci bai samu dama buɗe gari ba sai da suka zama sa mai ƙarfin kafa, daular ta zama mai haɗari ga daular musulunci. Shi sa musulunci ya shiga garin don ya kare musulunci. Amma da daular Farisa ba su fara kwaɗayin musulunci ba, da kwaɗayin ƙasar Larabawa, da daular Roma ba su fara kwaɗayin kai musulunci hari ba, da ba haka ba, da musulunci sai a tsukun nan. Amma sun suka zama mai tera, haɗari, abin tsoro ga daular musulunci. To kuma musulmi wato mai dabara ne, mai hangen nesa, ba zai ga haɗari, danja, ya batta tana rayuwa ba. Ba ta za ka shigo masallaci ga maciji a wajen gaci za ka kabbara kai sallah, wannan ba fiqihu a ci. Ko mutum gidansa rufin ya fara zai ballo, ka ce za ka rayu a ciki, babu hikima a ciki, ba fiqihu. Duk wani abokin gaban da ke fuskanta ka, kamar da musulunci ba dama in za ka yi sallah cikin kai yana kullawa, Allah kiyaye, cikin yana kullawa, ya je ban daki ya gama ya fito. Kamar da ya ba mu sauƙi, an kawo abincin in sallah, abincin dare ga sallah isha, je ka ci abinci ka zo ka sallah isha, ka nutsu sannan ka zo ka yi sallah, ka kauda bala'i da mugu sannan ka nutsu ka bauta wa Allah. To aka musulunci yayi, shi sa musulunci ya shigar da musulunci ƙasar Farisa, ya shigar da su ƙasar ina, ƙasar Roma, haka shi ƙasar Misra, haka zo North Africa. Amma ba dan mulkin mallaka ba, ba dan mulkin mallaka ba. To amma sai ce wa'annan Umayyun su abin da suke kenan, hammun su ba kuma ba ne illa al-fath wal istimar, wa annahum kanu fi hayatihim al-adiyya jahilina. Yace ka gansu a cikin rayuwarsu ta yau da kullum jahilai ne. Nan jahilan ba jahilci ba, ba jahilci na rashin ilimi ba. Nan jahilcin abin da ake nufi wato shashashai, wawaye, hamajiya, kan ba masu rayuwa ta barbarism. Ka taba ni ban baka ba, eh, ka kashe nawa ba zan yafe ba sai na rama, ɗaukan fansa, shine jahiliyar da ake nufi. La yamutuna ila ta'lim al-islam wa adabi bisala, ya ce ba su da alaka da wani musulunci ko kuma da koyarwar musulunci kwata kwata. Wa hada mana ya ce wa hada iftira'un ala al-waqi' wa tarikh, ya ce wannan sharri ƙarya ce aka gindayawa wannan daular Umawiyya, kage aka yi a cikin tarihin musulunci, babu wannan a ciki. Yace wa min al-musallam, daga cikin abin da za mu mika wuya a ciki, bihi annama baina aidina min nusus at-tarikh allati tumathilu lana al-asr al-amawi. Yace kaga abin da muke da shi a hannunmu daga nassi na tarihi wanda yake ba mu labari game da me ya faru a cikin asari na daular Amawiyya, innama wada'athu ko wudi'at fi al-asr al-abbasi. An sanya wani bayani ne a cikin daman daular Abbasiya. Kowa ya san rikicin da aka samu tsakanin daular Amawiyya da daular Abbasiya. Daular Amawiyya ta fara mulkin da tun yaushe, lokacin da Hassan ya tanazuli ya bawa Muawiya shekara ta 41. Ta fara ci gaba, ba ta tsaya ba, ba a ruguza ta sai shekara ta 132. Su a suka ruguza ta Alawiyuna da Abbasiyuna, wanda suke intisabi zuwa ga gidan Sayyidina Ali, masu intisabi zuwa gidan Abbas, su ne suka yi wa Umayya ku suka ƙwace mulki. Sai kuma su Abbasiyuna suka yi wa Alawiyuna ku, sun fi yawa, suka ƙwace mulkin gaba kenan. Sai aka ba daular wace Abbasiya. Al-Abbas Saffah shine farkon wanda ya wannan, sai da kashe mutane mal. In kana so ka tabbatar da mulki, sai ka kulle wasu, mun suka mano ka cire musu kai. Yana daga cikin kuskuren da wasu masu mulki suke yi. Ba ta da za ka zo za ka yi mulki akwai dakka a wajen wanda suka riga ka wannan mulkin, sun fi ka sanin wajen, muna rayuwa da su, kuna numfashi iri ɗaya a guri ɗaya ko a ɗaki ɗaya, ba zai yiwu ba. Sai su taɗe ka, sana ka motsi. Amma kana so ka mulkin ka duk ma ka gaito su, yadda ake cewa wani sarki yayi wanda aka ce ba wajen gwarzo a ƙasa Hausa, shi ma abin da yake nan ya kirawo abokan wanda suka tsane shi, sarakuna, shi ma duk ya halaka su. Aka ce shi ma ya so yawa Ibn Fodi haka. Daga cikin karamar Ibn Fodi suke cewa aka haƙa rami da wuta ne a ciki ko da menene ko da ƙauye, aka shimfiɗa tabarma da buzu, aka ce bismillah ga wajenka.
Ya zo zana wajen nan bai kisfe da shi. To in kana so ka maganin mutum, za ka yi mulki, mulkin duniya ba lahira ba, sai ka gama da su. Duk wani tsohon soja, wani tsohon ɗan sanda, wani tsohon alƙali, wani tsohon ɗan siyasa, sai ka kau da shi. Tsohon ɗan kasuwa masu gudu shinkafa, alaga misali, misali ne, in ba ka ban kace ba za a shigo da shinkafa ba, sai su maka wani bala'i, su fito maka da wani tashi hankali. Yana mutu biyu ka hana sakat, su hana ka sakat, kuma bakin su ɗaya suna da yawa, duk su ne garin mafi yawa, ba sa san irin tsarin ka, ba ka taɓa cin nasara ba sai dai ikon Allah. Kana yi wani na warwarewa, kana tafka ana warwarewa. Amin ga baki ɗanmu insha Allah. Sau da haka malam a nan yake cewa daga cikin abin da za mu gane cewa waɗanda suka rubuta tarihin Umayya a daular Abbasiyya aka rubuta. Wa qad kana asran mushba'an bil adawati li Bani Umayya. Wato daular Abbasiyya ta zo ta kasance daula ce wacce take tsananin gaba da daular Umayya a wajen ta karɓa. Saboda daular Umayya duk in ta ji ƙoƙarin za a taɗe ta, sai ta gama da su, ta kurmushe su. Daga ta ji Abbasiyun da Alawi sun tashi sun yi himma, sai ta ruguza gidan, ta kama su, ta kulle su ko ta kashe su. Haka ta nan gai shekara 100 da yankai, shekara 100 da yankai. To haka dole suka samu mulki su ma za su retaliation, za su rama. Fatazidu fihi arwatu wal akhbariyuna ma sha'u. Sai kasance kuma arwatu masu rawaito ruwaya, wal akhbariyuna masu ba da labarai, suka dan ƙara abin da suka ƙara game da daular Umayya, suka babbata ta, suka ce ba abin da suka yi illa jahiliya, ba abin da suka illa jahiliya. Wala'ibati sha'i'atu allati atharaha sana'iu al-abbasiyina al-umawiyina. Sai kuma sha'i'at, jita-jita, suka ba da wani gudunmawa mai ƙarfi. Shi za jita-jita matsala ce, jita-jita, hearsay, ka ji labarin wani ya ce kaza. Idan mun san ce tokare wannan, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, idan lam tabayyan, ka bar labarin, ka nemi hakika. A kul ka yada labarin da ka ji babu tabbas. Saboda haka irin wannan jita-jita na ɓata daular wato Umayya sai ba zai tasiri. Wa khulafa'ihim dauran khatiran fi tarikh, aka babbata su, ya ba da gudunmawa mai ƙarfi a tarihinsu. Idh ihtallat makanatuha fil kutub. To da wannan labaru da wannan shai'at da jita-jita su ne suka mallake tarihin ma littattafan tarihi gaba kida. Wa gadat haqa'iqu fi nadri kathir min an-nas, wa hiya la ta'du an takuna akhbaran tanaqalatha al-alsinatu duna tahqiqiha. Sai kasance an samu irin wannan labarai wanda ba su kai matsalar wani mataki na hakika ba, amma su ne suka zama matsayi na hakika, wanda bai dace a ce labarai a ko su a rubuta su ba ko ana jin su, amma sai kasance su ne ake jin labarin su, a harasa ake ɗaukan su ake watsawa duna tahqiq, ba tare da an yi bincike na hakika ba. Wahi min wad'i sana'i al-abbasiyyin, ya ce haka wannan labarai na jita-jita wanda suka sanya su waye masu yada labarai daga cikin abbasiyuna ne, wa gulatu shi'a, wanda suka nuna isa matuƙa a cikin shi'anci, wa rawafid da rawafid. Fala yasihu al-i'timadu bidun tamhis, bai halatta ka dogara da irin wannan labarai ba na sha'i'at na na ji kaji ba ta tamhisi ba, sai ka rereye, ka tsatsafe, ka wawware. Ala kutubil akhbari, a cikin littattafan ba da labarai, wa tarikh da tarihi, fi ma yata'allaqu bil umawiyyin, wanda ke da alaka da umawi. Yasa da littattafan tarihi akwai algath wasami, akwai da mai kyau da tsidau da tsakuwa da yashi da ƙwaya, ba abin da babu. To amma sai an samu malamai wanda suka kware a ɓangaren ilimin sanin rijal, masu sanin isnadi, sannan wanda suka kware a ɓangaren fahimtar mutum, matani, text, yadda ka fahimce shi ka gane shin wannan matanin ƙarya ne ko gaskiya. Kuma sai kana da ittisa'i, faɗaɗar ilimi da karance-karance, wanda za ka gane wannan labarin ya contradiction ɗin ɗaya labarin da ya inganta. Amma inda mutum ya zo fanko huffai hunain suke faɗa, baka da komai, ka ji labarin nan suka tsunduma cikin matsala. Shine irin wannan yadda za ga shi a suna yi, sai su ɗauko maka labarin, ai sai na Abubakar shi ya hana Nana Fatima gadon annabi. Shi ka Abubakar bai kyauta ba, gadon ta ya hana ta. To amma da ka san me ya faru da me ya faru, shin akwai gadon annabi ko babu?
Ba ka ɗauki wannan, kowa aka faɗa zai jawo shi. Hussein ya zo suka kashe shi, yana zaman zamansa a Madina, suka ja shi. In ka ji labarin ba daɗi, ba daɗi, amma Allah ya kaddara masa. In ya sallan ma akwai hadisin da ya inganta, an sallan an nuna masa ƙasar da za a kashe shi. Hussein, ashe abin da furiga minhu, an riga an gama, sai an kashe shi. To ko su za ku hana? Ko su za ku hana? To da wannan masail din lallai mutum ya dinga bincike, ya dinga karantawa. Yasa malam da ya wannan bincike, Allah sakanta masa da alkhairi. Akwai masail da dama da za mu je su a fili ana yi ko wani ya tattabawa, za mu ji amsoshin su a cikin nan insha Allah. Zan tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa ma dora akai. Inda akwai tambaya da ko biyu sai ayi. طيب babu wal qawli hadha.